Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wannan kaddara ce ta Ubangiji da ikonsa. Mun riga mun san halin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa ta Najeriya, ko mu ce ta wato Afirka, ko kuma mu ce ta duniya. Ƙarshen duniya ne ya zo, dole a yi ta ganin abubuwa kala-kala. Na farko, za a yi ta ganin fasadi ya bayyana ko'ina, kamar yadda ake ta watsa shi yanzu. Duk inda ka latsa yanzu a wayar ka, fasadi ne. Haka kuma kisa, a ta kashe rayuka ba gaira ba dalili. Me yasa, me kai aka kashe ka? Wallahi ban sani ba. Kai me ya maka kashe shi? Ka buɗe musu wuta, ka sa ma garin su wuta, ka sa ma ƙauyen su wuta, ba mu sani ba. To dole ne ya zamanto a ƙarfafa ma bayan Allah wanda suke hoɓɓasa domin ganin tabbatar da zaman lafiya da kuma dawo da doka da oda, domin zubar da jinin ya yi yawa. Laifinmu ne, abubuwan da hannayenmu da harasanmu ne suke aiwatarwa, shi sa muka tsinci kanmu a duniya, ba maganar Najeriya ba, ba maganar Arewa ba. Saboda haka na farko dai mu dawo mu Allah, mu daidaita da Allah, ka gyara tsakaninka da Allah, ki gyara alaƙarki da Allah, ku gyara alaƙarku da Allah, mu gyara alaƙarmu da Allah, sai mu samu sauƙin lamari. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine addu'a. Ba ma addu'a, mun bar addu'a. Sallah ana sallamewa sauri kake ka tashi, baka da komai, kai baka da buƙata a wajen Allah. Kuma kai ba wani lokaci ka samu ka ware a cikin lokutan ka awa 24 a gida, za ka ware ka gana da Allah, ka gaya mai bukatunka, kai kuka, ka nemi gafara. Duk ba mu da wannan lokutan, ba ma addu'a. Wallahi wallahi an bata da ana addu'a za a ɗan samu sauƙi sauƙi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, wannan bawan Allah da ya hoɓɓasa ya kawo wani tsari a jiharsa, wato shine gwamnan Zamfara Matawalle. Dole ne a yaba masa saboda namijin ƙoƙari da ya yi da kuma damuwa da kuma yadda yake fitowa yake gaya ma al'umma in dai da sa hannun shi a kashe al'ummar Zamfara. Ya faɗi wannan maganar, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza, la da ƙauli. Abin da yake faɗa, mu muna imani ne da abin da yake fitowa daga baki, muna imani ne da zahiri, ba ma imani da baɗini. In ba shi ɗin mu ga wani wanda ya fito irin wannan ba. Saboda haka jiya zuwa yanzu abubuwan da suke faruwa a Zamfara kuna dubawa, kuna gani, kuna ganin cin nasarar da ake. Ya kamata a taya shi da addu'a, a taya sojoji da addu'a, a taya kuma al'ummar ƙasa, musamman mutanen Zamfara da addu'a, da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Allah ya kwaranye mana wannan musiba, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Ba maganar siyasa, babu maganar ɓangaranci, babu maganar waye-waye jam'iyya, magana ce ake ta ya zami ya zami ya zami mu kuɓuta daga wannan musifa. Banda waɗancan sharuɗa da na faro na faɗa da baya, sai mun yi su, sannan kuma sai mun zo mun haɗa kanmu, mun taimaki juna domin samun nasara a wannan yanki na abu na arewa. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da wato zaman lafiya da walwala a yankunanmu, ya kare mu da dukkanin shari, ya tsare mu, ya tsare dukkanin al'umma duk inda suke a duniya. Ba maganar musulmi, ba maganar inda ɗan adam ne kai mai jini a jika aka kashe ka ba daɗi. Ba maganar wai wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ne, wannan ɗan ƙungiya ka zai ne, wannan ɗan a'a, in dai mutum ne aka kashe shi ka zo ka gani, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne ko ɗan jam'iyya ka zai kaji abin ya taɓa zuciyarka. Muna fatan Allah shi kare mu, ya kuma tsare mu, ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa da hikima da basira ta yadda suka tsatsaro abubuwan da suka tsara domin cimma wannan buri. Su kuma wanda suke wannan ta'addanci, muna roƙon Allah subhanahu wataala, idan masu tuba ne Allah ka ba su ikon tuba da gaggawa, idan ba masu tuba ba ne Allah bayan ka ne, kai ka halicce su, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Muna muku fatan alkhairi, kar ku manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.